Mari na kai?
Ka haukace ne? In ka kashe shi kulle ka za a yi.
Sai me? To a kulle ni mana. Sai me in an kulle ni? Ya kamata ki fahimci cewa kin zama jinin da yake yawo a cikin jikina. Duk wanda ya rabe ki kowane ne shi. Ba tantama sai na raba su da rayuwarsa. Wallahi.
Ya kamata ka rinka sassauta fushinka saboda wata rana za ka iya rasa ni.
To shi kenan. Idan kika mutu, ina fatan idan kika mutu da daddare, ni na mutu da safe, saboda kar ki samu wani makoci a kabarin ki ba ni ba. Ya kamata ki fahimci cewa ina son ki. Ina son ki. Anisa, ki tsaya ki saurare ni mana.
Allah sarki Anas ɗina. Allah sarki Anas, ina tsoron kar na rasa ka in samu damuwa. Allah sarki, Allah ya wuce zuciyarka.
La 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 la. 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 Farin cikin raina sanki nake, ki zo mu je mu zauna tare. Ki yi saurare, zane miki hirar soyayya, zuciya ta yi sanyi.
Farin cikin raina kai na riƙe, muje muje ina saurare. Kar ka sauyin yare, ka ban haɗe ni zan baka zuma, tattalin ka nake.
Kina da kyau irin na kwatance, sannan ga kikin iya zance, a zuciya ta kin wuce duk wata ƴa mace. Kula da ke a na ƙudirce, yamma da safiya da maraice, na cinye lokaci na agunki na gwammace. Ana ta ce da ni na zauce, a kan ki ban gudun a kira ni mijinta ce, na baki majanyi.
Farin cikin raina kar ka ji komi, ni da kai zan tabbata rayuwa ta so da ƙauna mu sha kurmi. Rayuwar ta kan zama lami, rada duk ban tare da kai na kan jaka ta tamkar mai azumi. Gare na aika na da mukami, nisan ka ya fiye mini taskar dirhami, na riko da masoyi.
Ina cikin kaɗaici mai tsanani, bani ji ido na baya gani, farin cikin rai dai nesa da ni. A san ki da ni kika ware wani, yanzu zuciya kika sara wani, ba zato ba kuma tsammani. Ke ce sinadari, ke ce laƙani, ciwon zuciya ke ce magani, juyo farin idan kiki dube ni. A rai da zuciya ki kamun lahani, rashin ki ya saka ni cikin tsanani, kamar mahaukaci aka kalle ni. Al'amari na su mai launi, yau gana a cikin halin da na sani, zai rabo da masoyi.
Farin cikin raina kai na riƙe, muje muje ina saurare. Kar ka sauyin yare, ka ban haɗe ni zan baka zuma, tattalin ka nake. Farin cikin raina kai na riƙe, muje muje ina saurare. Kar ka sauyin yare, ka ban haɗe ni zan baka zuma, tattalin ka nake.
Ke ce ta fari, ke ce ƙarshe, sannan kina da kyau wuce kushe, nisan ki zuciya ta tuntuni ne da shi. Akan kina daɗe da hasashe, irin kina wuya a ƙasashe, rasa ki za ya sa zuciya ta ta farfashe. Dan san ki ya buku wani sashe, ni rayuwa ta duk da ke zan ƙarashe, na daina bulayi.
Na riƙe muje muje ina saurare. Kar ka sauyin yare, rabon haɗe ni zan baka zuma tattalin ka nake.
Kin yi wani sunkuyi da kai kamar mutum ne arziki. Kina ji ko? Ba zan yarda da wannan sakarcin ba. Ni ba mutumin banzana ba ne. Kina yar musulmi, yau ya zo ya fita da ke, gobe ya zo ya fita da ke, na zauna ina kallon ku kenan? To ba zai yi ba. Ki kasa kunne ki ji maganar da zan faɗa miki. Wallahi zan haɗa ki da mutumin kirki. Don wannan bai zama mutumin kirki ba, ya zama mutumin banza. Ya zo yana ɗaukan ki yau daban gobe daban. Wannan wani tarbiyya ce? Kina yar musulmi, kina yata, kuma in tsaya ina kallon ku? To ki ji da kyau, wallahi ba zan yarda da wannan sakarcin banzan ba. Kin ji na gaya miki ko?
Ka gani, ni abin da nake tunani, idan kan babanta bayani zai fahimta. Da ka gani na yi na yi abun ya gagara, ko ba haka ba?
Zan je in same shi mai magana, duk yanda muka yi zan zo in gaya ma.
In mata aka yi ne, ya ma yar hanya ce.
Kai malam, ba ka isa ka zo nan yinda muke zama ka ce za ka ci mana mutunci ba. Wannan yarinya ba sa ce.
Waye kai?
Kai waye?
Ni kake gaya ma wannan magana?
Kai waye? Kai ba za
Kake gaya ma wannan magana?
Ba ka da hankali ne, me haka?
ka yi.
Ka so ba sallama ba sannan ku kawai ka zo ka same shi za ku hau mana hayaniya a wannan wajen.
Me za ka yi?
Kai waye kai ma?
Za ka zo muna zo ka ɗaga mana hankali. Kai waye? Me kake da gari?
Ka san waye ni?
Kai ka san waye ni? Ka san waye ni? Ba laifin ka ba ne. Wallahi laifin yan uwana ne. Idan ba haka ba kai baka isa ka zo inda nake zama nake hutawa ka ce za ka ɗaga mun hankali ba.
Yayanka.
Yayana.
Kun ji irin labarin yadda ya kasance na
Gaskiya na tausaya maka. Kuma in dai labarin da ka gaya min gaskiya ne, dan uwanka bai ma adalci.
Lallai Usi Maliya, labarin ka abun al'ajabi.
To, yanzu na ga duka jikinku ya yi sanyi kuma a ƙarshe yanzu gashi duk kun fahimci juna, yanzu na san dai ba wani faɗa kuma a tsakani kenan.
Shikenan. Dama tun da muka zo wai da komai ba muka zauna muka yi wannan. Sai mahaifinki zai mana haka. Ta yaya zai kawo wannan ciki naki bayan ya san alƙawarin da ke tsakanin da tabbas mahaifinki ya zo da abin tsoronsa. Ya kamata ki fahimci cewa ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da
Sai ka tafi sa'an ka magana aure, in ba ka ba za ka iya sani. Za ka rayu da ita ballantana ma ka mijinta.
Haka ne. Duk wannan abin da ake nuna wata rana sai ta zo. Yayuna da kake magana suna ganin su yes. Ne ma suka yi Allah ya ba su. Kuma a duniya ba na buƙatar kowa ya sani ƙauna ma za ka yi. Saboda haka ni da kaina zan ci tsawon duniya kai sadakin Anisa da Allah. Amma ba na buƙatar kowa ya sani.
Ok, ba damuwa tun da haka kace Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Amin amin.
Mu je mu samu wannan dan ya mun waya yana ta jira.
Na ga 15,500 na menene?
Baba, sadakin Anisa ne na kawo.
An gaya ma kaza na kiwata?
Na sani baba, Anisa ba kaza ba ce, mutunci. Sannan kuma abin da ya sa na yi haka, Na kawo maka wannan kuɗi ne saboda ka tabbatar da cewa da gaske ina son ta. Sannan kuma ai an ce mafi alkhairin sadaki a aure shine wanda ba tsawwala ba baba.
Gaskiya ne. To bari na faɗa ma, ko na gani ina so sai ciko ya biyo ka, in dai Anisa ne kake so. Sa'an nan kuma da za ka yi mun maganan banza maganan wofi a Kur'anin cewa ka 15,500 ka ce mu wai yawan sadaki shine alherinsa.
To shikenan, yanzu na fahimci abin da ake nufi. Ba komai ba ne, ana so a raba ni da Anisa ne saboda an ga bani da kuɗi. To wallahi tallahi bari in gaya maka baba, ni da Anisa ruhi ne guda ɗaya wanda muke rayuwa a cikin gangan jiki guda ɗaya. Idan kana ganin ka yi haka dan ka raba da ita ne, wallahi tallahi ni ba zan taɓa fita harkar ta ba, kuma ba za ta taɓa son wani namiji bayani ba. Yawwa, kuma da wannan nake maka sallama, Allah ya haɗa mu lokaci, amma ina son tabbatar maka da cewa baba, duk duniya ba wanda ya sai raba da Anisa. Haka tafiya ta.
A bisa binciken da na yi, yarinyar nan ba ta shirya
Ni ma na fahimci haka.
canja layi ta. A bisa bincike na da ya nuna min, a yanzu haka maganar nan da nake ma ta ma yi aure.
Ta yi aure?
Abokina, haƙuri za ka yi, abin da ya riga ya faru ya faru. Abin da nake so da kai yanzu, komai zafin abu, in Allah yadda zai zo ya sanyi, komai zai zo ya wuce, za ka ga kaman ba a yi abun ba. Ka yi haƙuri.
Anisa ta yi aure. Tabbas. Yanzu lokaci yayi da ya kamata in koma ga gata na. Da ka bani shawara a baya, na ki ji. Amma yanzu ya zama dole ne haka, saboda me zan zauna in yi a nan? Tunda abin da nake so babu ba ta nan. Dole in bar garin nan. Dole in koma ga gata na. Amma na rantse da Allah, in kere na yawo zabo na yawo, wata rana dole za mu haɗu. Ya kamata ka fahimci cewa Anisa ta wuce ni kaɗai. Kuma duk inda ta je ta, ina sa ran za ta dawo gare ni. Gurin Mahmud zan koma. Wajen Mahmud zan koma an zama kasir gumin ɗan kasuwa. Ba ni da lokacin karatu a yanzu. Saboda duk wannan wulakancin da aka mun amin ne akan kuɗi. To wallahi tallahi dole in je ni in yi kasuwanci in zama amshaki mai kuɗi don in ɗauki fansar abin da aka yi min.
Yauwa, Mahmud, ina so in tambaye ka.
Ina jin ki Anisa.
Me yasa Anas yana matsayin ƙaninka bai zo bikin mu ba?
Gaskiya ne. Wato Anas wani irin mutum ne zan ce ko ba hagon mutum. Mutum ne wanda ya fi so ya dogara da abin kansa. Sannan kuma mutum ne wanda bai dami ya zauna a wurina ba ko wajen Sadiq. To amma ni kaina ina tambayan kaina shin lafiya kuwa?
Ƙwarai kuwa, don kan ya kamata ka tambaye shi me dalilin abin da yasa ya zo gidan nan.
Zan tambaye shi. Ka san da shan shayi ina mugun son shayi.
Na san ka.
To amma kuma baka gaya min dalilin zuwanka wajena ba domin na yi mamakin ganinka. Sannan kuma na ta neman ka a waya, wayoyinka kaf a kashe. Ina ka shiga ne tsawon wannan lokacin ban ganka ba.
To ka san mutum mai neman arziki idan ya shiga wani ramin to nan ko zai ɓuya, to ba zai taɓa fitowa ba sai ya samu arziki.
Good. A ashe ka samu arzikin kenan.
A ban samu ba, zan samu da tunda ina tare da kai.
Awo, to me ka manta a baya wanda baka ɗauke shi ba?
Ban manta komai ba. Na zo dai na ɗauki abin da yake nawa ne kawai in tafi.
Na ji daɗin haka. Yanzu dai abin da za a yi idan na gama na shirya na je na dawo, Wato zan haɗa ka da abokan arziki na domin ka gane irin wannan sana'a ta mu ta kasuwanci.
To alhamdulillah, na gode da ka bani masauki a gidanka.
Ai kai gidana gidanka ne, kuma kai jini na ne.
Na gode.
Ko yanzu ka ce amarya.
To, sai mu gode wa Allah subhanahu wataala ya tsara raba gado hankali kwanci ba wata mishkila. Amma akwai abubuwa da nake so ka tsaya kai la'akari da su. Ka san wato su kuɗin gado ba su da tabbas. Baya ga haka kuma Bahaushe ya ce zara ba ta bar gani ba. Idan ka ce za ka sa kuɗin a gaba ka riƙa zara kafin ka ankara za ka nemi su ka rasa. Saboda haka ina so ka samu wani abu na kasuwanci da za ka yi. Ka san cewa to ga abu tsayayye kana yi za ka riƙa juya wannan kuɗin. Wanda ita ce shawara ta gare ka.
Gaskiya ne yaya. Amma ina maka alƙawari kwanan nan zan zama a shaƙi mun mai kuɗi. Insha Allah.
Allah ya tabbata. Haka nake so.
Lafiya na ganki a cikin wani yanayi?
Yau kwana 7 kenan ban da lafiya. Kuma na je asibiti, amma Dr. Asa ya ce ciki ne da ni. Ya ce a cire. Na ce ba za a cire ba, saboda cirewan ya yi yawa. Kamata ya yi yanzu mu tuba, mu koma ga Allah mu yi aure.
Aure. Da ni? An gaya miki ni zan aure iska ne? An gaya miki ni ɗan iska ne zan aure iska?
Ni kake faɗa ma ni ƴar iska yanzu ni ce ƴar iska? Ni ce ƴar iska? To in ma ni ƴar iska ce, iskancin wa ya ɗaura ni akan turbarsa? Ba kai ka ɗaura ni akan hanyar shi ba?
Mahaifinki ne sa ki a cikin wannan halin saboda kwaɗayi da dogon buri irin nashi.
Cabɗi ta. Lalle kuwa ashe wanda ya mutu zai dawo duniya ya ba da labari.
Wato biki sani ba, wannan knob ɗin da nake bugawa. Ce ma a ce ne. Ki san da nake kira ki Anisa nan sai a dinga kiran ki Anica. Allah ne ki gaya ki. Eh, to ya ke ba me zaki kira ni?
Mai suna.
A'a. Anas an fito ne?
Na fito ya sani.
Ya to aka yi ne za a fita ne?
Eh, zan fita ne wallahi, ina son ɗan shiga cikin gari zan je dubo wani abu.
To shi kenan babu damuwa mu muna a gida. Yawa. Kin gani? Anisa baby.
Ba ga irin da ba ne. Sai da na ga maka tun farko, ka mai da ƴarka da na kaman kawarka. Mai gida ka ci amana ta. Yanzu yau ga irin ta ga abin da ya same ta. An baka amana ta kaci. Ba zan taɓa yafe maka wannan abin da ka bi. Ka ci amana ta. Ka ci amanar rayuwa ta. Ka tanada abin da Allah, abin da za ka gaya wa Allah ranar gobe kiyama. Idan ya tambaye ka akan gurɓatar min da rayuwar ƴata da kai.
Likita ya faɗa min cewa ciwon ta ne ba na kwanciya a gida ba. Dukan da ɗan iskan nan ya mata Usi Maliya, ɗan da ke cikin cikinta, cikin ya zube, ga mahaifarta ya tsage. Ya ce idan ba a cire ba komai zai iya faruwa. Ni kuma gashi ba kuɗi ne da ni ba, na rasa yadda zan yi. Amma tun da wannan ɗan iskan Usi Maliya ya taɓa ni, wallahi zai san ya taɓa zuri a gidan malamin ci.
Ban yi zaton haka ba mama.
Ya haƙuri.
Ina ga mutuwa zan yi.
Ya haƙuri da ni. Ba za ki mutu ba insha Allah. Allah zai mana magani. Yi shiru.
Usi Maliya ko Usi Bahar Maliya kake, na fi ƙarfinka. Billahi lazi na fi ƙarfinka. Ni za ka ci wa mutunci. Eh?
Dakata. Kar ka zo.
Kana ɗaɗɗaga mun murya. Ai abin da kuke buƙata ne da kai muku har gidanku. Dan haka na samu abin da nake buƙata daga gidanka. Ka fita a nan gurin tun kafin in sa a yi ƙasa-ƙasa da kai a nan gurin.
Me za ka yi? To bari ka ji in gaya maka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, gab na fi ƙarfinka. Na wuce gaban ƙarfinka. Kuma ka na wuce ka sa zuri'an Malam Liti su kuka. Kuma kowa ci tuwo da ni miya ya sha, ka saurari abin da zai biyo baya.
Kama hanya ka fita. Ya, za ka zama hanya ko sai an yi maganin ka.
Masoyi da masoyi sun yi kamanni. Ni na dubo fuskar ki ta yadda ta zani. Kowa za ya jira ki a dole ya zauna. Farashin soyayya zana ta yaƙi sanya yake. A zaman so ni ka.
Buri na ya cika. Na je har gidansu na rama wulaƙancin da kai. Don haka abin da nake so da kai, ka kulle wancan chapter nata, buɗe wani shafi.
Usi na malle ikon Allah, kana bani tsoro, kana firgita ni. A iya tunanin ka wani an gama da tani kenan?
Idan na riga na gama abin da zan gama ba na wai sai dai wata kuma ba ita. Don haka a ji a nemo mana wata sabuwar sarki. Soja come, soja go.
Sarki. An gama.
Kin yi mamaki ne da ki ganna zaune a ɗakin ki a gadon ki? Ban ɗauka za ki mamaki ba. Masoyi ne zo gurin masoyarsa domin cika alƙawarin da muka ɗauka ma juna ni da ki.
Alƙawari tsakanina da kai ya ƙare. Ba ka gani ba ne? Ko ka makance ni ko ka kurmance ni. Ni fa yanzu mata aure ce kuma yayanka nake aure. Soyayya da ke tsakanina da kai ta ƙare.
Ban yi mamaki ba saboda ana aika ma tsoho albashi duk wata. Na yi mamaki zuri'a irin ta malami ta masu kwaɗayi da dogon buri. To ki sani, na zo gidan nan ne domin in aikata abin da ne miki alƙawarin zan aikata. Abin da ya kawo ni kenan.
Me kake nufi?
Ina nufin na zo in kashe ki. In kashe shi, in kashe kaina, sai in ga wanda za a kama.
Allah ya sauke na auri mutum dabba irin ka wanda bai san darajar nawa mutum ba. Lalle mahaifina ya yi gaskiya, kai ba mutumin kirki ba ne.
Ashe baka da hankali?
Za ka shigo har cikin ɗakin matar ta ka ce za ka ci mata mutunci? Wallahi baka isa ba. Dan ba zan taɓa yadda da haka ba.
Shikenan, ni ma da kake gani na tsaye a nan ni ba dan uwanka ba ne. Zan manta cewa ni dan uwanka ne. Na zo ne ɗauki fansar masoyiyata daga kwaci.
Aw! Dama kai ne ake gaya min kana mata barazana da rayuwa? Kai ne kake hure mata kunne? To bari in gaya maka. Wallahi tallahi akan Anisa zan iya datse dangantaka da ke tsakanina da kai na yan uwantaka. Kuma bari in gaya maka, kai ba kowa ba ne a gabana. Illa banza maƙiyina.
Shikenan, duk abin da ka faɗa na yarda. Ni ma ina so ka san cewa yau na datse dangantakar yan uwantaka da ke tsakanina da kai. Na zo ne na kashe ta, na kashe kaina in yaso ta zama matata a barzau. Abin da ya kawo ni kenan ka ganna tsaye a nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A gaskiya lokaci yayi da ya kamata. Idan ba haka ba za mu samu matsala. Wannan abu ne da zan iya amfani da su.
Dalilin da yasa na kira ka nan ba wani abu ba ne, saboda na tsara ina so ka fara bin fatakin mu domin kai ma ka fara fita zuwa fatauci.
Haka ne. To da farko dai ka yi haƙuri da karyar da na yi maka. A gaskiyar magana shine ban zo gidan nan da niyyar zama ba. Na zo ne na yada zango na waɗansu kwanaki 1, 2 zuwa 3. Kuma a gaskiya yayi magana da nake maka yanzu kusan in ce kwanaki na ma sun ƙare. Ina ta shirye-shirye ne saboda in samu koma.
Ta yaya za ka ruguza min plans ɗina kanka? Ta yaya zan yi tsari mai kyau wanda zai taimaka maka ka ruguza min shi? Dakata. Kada ka manta ba. Mu uku ne a cikin gidan nan namu. Dukkanmu kowa ya samu daula ta duniya. Mun samu karatu, mun samu abin duniya. Haka kake so mu ganka cikin wahala?
A gaskiya ba na cikin wata wahala. Kuma duk wannan yanayin da na shiga, ni na ɗauki tafiyar duniya makaranta ne. Kuma na yi ilimi mai yawa a cikin tafiyoyin da nake yi. Saboda haka ko yanzu zan iya rubuta littafi na yawon da na yi a cikin duniya.
Ok, na ji. Yanzu Anas, me kake so ka yi a rayuwa?
Ina so na yi karatu yaya. Ina so na yi karatu na zama tauraro kamar yadda kuke taurari da kai da yayi Sadiq. Wannan shine muradi na kawai.
Haka ne, yayi kyau, alhamdulillah. Amma abin da nake so da kai ka sani cewa ka san shi karatu ne abu ne wanda ake sa hankali a kansa. Ba a raba kai wurin neman ilimi. Kuma daga nan ina so kada ka tsaya ko ina sai wurin Sadiq, domin ka san shi ma aboci neman ilimi ne. Tabbas idan ka je wurinsa za ka samu wannan ilimin da kake nema.
To shikenan yaya, na gode, na kuma yi maka alƙawarin zan tafi direct wajen Sadiq. Kuma insha Allah wata rana za ka yi alfahari da ni. Sai dai kuma abu ɗaya, ina da rauni akan soyayya yaya. Ni masoyi ne. Na gode.
Kabir, gaskiya yanzu gidan nan yana cikin farin ciki tun daga aka raba gado aka ba Usman nashi.
Ina magana farin ciki, ina cikin bakin ciki ne. Yanzu biki ga abin da ke karanta ba, yanzu a wani blog nake karanta wasu irin abubuwa kansa. Na gani a jarida, wani ya ce ma an faɗa a gidan rediyo, gidan TV, yanzu gashi nan na karantawa a blog. Yaro ya zama bashi da aikin yi sai dai yawon banza. Neman yan mata ba abin da ya sa.
Inna
Amma canza mai suna yanzu, wai ko Usi ma ne ko Usi ma ne suke.
lillahi. Amma gaskiya bai kyauta mana ba.
Usman, na je gidanku, na gama ta yayanka. Gaskiya ta yi ga ta yarinya. Ya kamata ka saka ta a cikin gadonka.
Kai, ba ka da hankali ne? Matan yayan nawa kake cewa sa ta cikin gado na? Kanka ɗaya kuwa.
Ba wai ina maka maganan yanzu ba ne. In ya wuce, ma'ana in ya mutu, ta shiga ai cikin gado. Ka yi nazari mana.
Kuma fa haka ne. Good idea.
Shi ne maganan ai.
Ya na ganki ga baki ɗaya a firgice, a wawwatse, ga ki nan mace har mace, amma kin yi kamanni da wanda aka ciro shi a yaƙi a gudun hijira.
Ai gara ma waɗanda aka koro su daga gudun hijira. Su sa su aka yi suka bar garinsu.
To ai gani na yi, ke ɗin ma ba ki da maraba da wanda aka ciro su a gudun hijira aka koro su.
Labari na ba shi da daɗin ji. Ga mai sauraro kunnuwansa toshewa za su. Ga mai hankali hankalinsa ba zai ɗauka ba. Mai tafiya kuma ƙafafuwansa ba za su samu damar ƙarfin da za su yi tafiya ba.
To ai bari in gaya miki, ke labarin kanki da kanki kika sani. Amma idan na gaya miki labari na, ke kanki zaki ce ba abin da kika yi a rayuwar duniya, babu abin da kika yi a duniya. Saboda haka idan zaki fito ki gaya min me ke cikin ki, fito ki gaya min.
Haba, ya kake so ka yi ƙoƙarin tarwatsa alkhairin da ka yi a rayuwa? Daga zuwa unguwa yanzu ka tarwatsa unguwan nan, ka tarwatsa farin cikin gidan nan, ka kora min saurayi na Ashir. Eh, ka masa gorin alherin da ka yi masa duka a rayuwa. Alhalin baka ciyar da shi da komai ba, baka tufatar da shi da komai, baka shayar da shi da komai ba. Hatta mutanen unguwa ma shaida ne. Ina so kuma ka sani Allah yakan iya ɗaukan akawu ya maida shi kuku, ya ɗauko kuku ya maida shi akawu. Wallahi ba dan kai mahaifina ba ne, da sai in ce ban yi sa'an mahaifi.
Haba, Tani, ba ki da hankali ne? Ba za ki riƙa ciza maganan, ki hura magana za ki faɗa mahaifinki ba. Me kike shirin rabatarwa? Me kike shirin ki shuka wa ƴaƴanki? Ba ki san ba abin da kika mishi, haka ƴaƴanki za su miki? To maza ki ba shi haƙuri idan kina so ki ga farin ciki a fuska na, idan kina so ki ga fari a fuska na ki ga dariya.
Baba!
Inna lillahi. Baba! Me gida? Kin ga irin ko? Kin gani ko?
Bayan munanan maganganun da kika faɗa min, likita ya ce na kamu da hawan jini, kuma bai so a riƙa faɗa min magana, bai so a riƙa faɗa min maganganun da za su ɓata min rai. To amma tun da wannan yaron Ashir ya fi ni a wajenki, ya sauya miki tunaninki, shi kike gani ba ma'aikinki ba, to na riga na samu. Ki je, ba abin da zan ci a tsakanin ku da shi, tunda dai Ashir ya fi mahaifinki.
A'a baba, da Allah ka yi haƙuri. Da abin da na maka yafe min. Wallahi na ɗau alƙawarin duk abin da ka ce in yi zan yi.
Kin tabbata? To Allah ya miki albarka. Haka nake so. Dama ɗa ya wa iyayensa laifi ya gane ya kuskure ya ba da haƙuri. Na yafe miki, Allah ya miki albarka.
Amin.
To me?
Ba komai. A da na ɗauka ni kaɗai ce na fi kowa laifi a duniya. Sai kuma na ji labarin mahaifinki da ya fi kowa laifi, ban taɓa ganin mahaifi irin mahaifinki ba. Saboda ko da mahaifina ya yi min baki na bar gidanmu, har gobe mahaifina yana min addu'a, yana ja min carbi, yana min addu'a cewa in dawo gida, yana sa rai zan dawo gida. Saboda haka a gaskiya wannan labarin naki akwai abin rikitarwa a cikin shi.
Wannan kaɗan kenan daga cikin laifuffukan da mahaifina yake aikatawa wanda na faɗa miki. Akwai lokacin da mahaifiyata ta zaunar da ni, ta ce min in daina sauraron maganar da mahaifina yake gaya min, in daina yi masa biyayya, in daina jin maganarsa duk abin da ya ce in yi kar in yi. Amma daga ƙarshe sai abin ya dame ni. Na kasa sukuni har sai da na tursasa ta, ta bani wani mummunan
Wai me kika musu? Wa'annan da suka biyo ki.
Da ne musu kawai kuma kwana nake nema shi ne suka gani suka biyo.
Ina ne gidanku?
Ba mu da gida.
Daga sama kika faɗo?
Ni marainiya ce, iyayena duk sun rasu.
To yanzu ina ji?
Kuma ban san inda zan
Da. Ba ki san inda zaki je ba. Wonderful. To kin ga yanzu idan ba za ki damu ba, idan na kai ki masauki za ki yadda ki kwana a gurin?
Zan yadda.
Amma da hanzari ba gudu ba. Ɗakin gwauro ne, ma'ana ɗaki na ne, ni kaɗai nake kwana a ciki. Idan babu matsala kina ganin za ki iya zama, zan iya kai ki ki kwana a gurin.
Wallahi zan iya. Idan za ka kai ni zan iya kwanciya. Kai ma ka iya rayuwa a cikin balle ni?
To akwai wani sharadi. Duk abin da na gaya miki za ki yarda da shi.
Na ɗauki alƙawari zan ma. Na yi ma dai a banza bari da daɗi.
Kin ji abin da na gaya miki, ba musu. Mu je zan taimaka miki. Akwai ɗakin da za ki zauna kuma ina so ki sake jikinki. Kar ki wani ɗaga hankali ke ba wani abokin ƴar gida ce.
Na gode da irin gabatarwar da kanmu. Sai dai kuma ban ji sharuɗin ka ba.
Sharuɗa na ba zai wuce ki samo hanyar da za ki dinga tatso mana kuɗi a wani gefe daban. In dai kika yi wannan to kin riga kin ci jaraba.
Wannan ne kawai? Kwantar da hankalinka. Tamkar kayan fulo da gawar ɓarauniya. Saboda ƙwaryar sama ce ke dukan ƙwaryar ƙasa. Ni ma duk tafiyar ɗaya ne. To, sai dai kuma baka manta yin hayaƙin ba, kai kaɗai kake ta abinka.
Daman kina sha ne?
Ban taɓa sha ba. Kawai dai na ga lissafi na na neman hargitsewa ne shi yasa.
Da hayaƙi za ki fara sha. Ai in dai kina shan hayaƙin nan gani za ki duk mutanen ƙasa wallahi shirme suke. Wallahi.
To kadai kana ganin na tara tara.
A ina daidai nake ganin ki. Amin wa alaikum salam. Dakata, eh dala dakata Allah. Wannan wani irin iskanci ne. Tun ɗazun na jiran ki na ki ji ke tsaya. Ko shashayan naki ya fara gaya miki ƙarya ne. Kai harka mu gani?
Kai sai ka zauna ko?
To ba nan gani mana tukuna.
Ka zauna. Wani in baka.
Dan Allah ki bani ya haƙuri bani.
Ai ni daɗi na da kai masifa.
To zauna zauna.
Yanzu gashi ka zo ka fara bala'i ka fara masifa.
Zauna zauna zauna.
Hawa.
Kai harka. Daban da na ji kuɗin nan ai na daɗe. Gani nawa ne? Ki bani mana in taɓa ni daɗi dan Allah. A baki ko bani mana da Allah.
Me zan baka? Ba zan bayar ba.
Taɓa su.
Ba zan bayar ba. Ai da na shigo masifa ka tare ni da shi.
In taɓa su in ji daɗi.
To gashi. Kawai ba magana ba komai ka zo ka fara masifa ka fara wannan ba ma ka bari mi magana.
Daman kin san jisa-jisai na sun lalace. Shagon Habu. Abin hajiya zan je in sai jins uku da t-shirt ɗin wando guda.
Allah?
A ke in kin ƙara samuwa kya siya.
Au kana nufin banda ko sisi a ciki kenan?
Wancan kuma menene a ciki?
Abubuwa ne na siyo mana.
Wani alaji kika kwashe wa ƙafa haka ne?
Wallahi kai dai. Sai yana ne. Kai shi wani lafiya ba ka fushi. Eh, na ce ni ma ya ba na fushi.
Kaza ce ai.
To. Tashi ka ci ka ci ka ci ka ci ka ƙoshi.
Lallai. A ke fara cin kazan da ni bari fara da wannan.
Allah.
A Talatu ya yar baba. Yar baba. Yar baba. Umma hanki. Na kira yar baba su uku bata amsa ba. Ko kin za ka haka za ka min ita ne kin yi halin naki.
Da ka ganta, ni ma ka na ganta. Kaga ga damuwa ta nan. Ba da ruwa ta can, damuwar ka ce.
To me faru? Na miki Magana har sau uku baki amsa mu. Ko ni ne na miki laifi ne? Ki faɗa mun sai in baki haƙuri ai.
La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Sallallahu alaihi wasallam. Haba mai gida. Wannan wace irin son zuciya ne? Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga ni ba da ƴata nake magana ba da ke ba, kuma babu abin da ya shafe ki a cikin maganar nan. Yar baba.
To aka ake haka nan, tuntuna kana mata magana ta ki kula ka. Gashi ta ba da kai.
Kin ji ko yar baba? Kin ji ko tana mun gori? Kin ki amsa mun, gaya mun me ki faɗa.
Baba, Sadiq ne nake ta kiran wayan shi kuma baya ɗaga mu. Yanzu kusan kwana nawa ina kiran shi baya ɗaukar mu waya. Kawai ni ina tunanin an mana faraku ne, an raba ni da masoyi.
Farraƙu ba zai ci ki ba ƴata. Babu wani asiri da zai ci ki. Muna nan tare da Allah, babu wani abin da zai faru da ki. Yanzu kin san inda yake?
Eh, mun taɓa zuwa gidan shi.
Ɗauko gyale ki. Ɗauko gyale ki. Ɗauko gyale ki mu tafi. Mutum sai dai ya mutu. Dan bakin ciki. Sai dai mutum ya mutu. Ɗauko gyale ki, ina jiran ki a waje.
Asara ya bambanci. Allah ka raba mu da kantan zuci. Kai!
Nan ne? Kin tabbata?
Na tabbata nan ya kawo ni.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba.
Lafiya?
Eh, lafiya ba lau ba.
To baba, ai ba magana mu tsaya waje ba ne, ya kamata ku shigo ciki.
To shi ke.
To kafin dai mu fara magana ya kamata a ce na kawo muku ruwa da ɗan kayan ciye-ciye da ɗan lashe-lashe, na san magana za ta fi armashi.
To bismillah, bismillah dan hazarta. Waya nan kina ta fushi ne kamar miki mutuwa. Haba yar baba. Ke da zaki farin ciki mun zo mun gaishe. Eh?
Ni gaskiya baba, irin abin da kake ne ba na so. Ka sani fa nan fa gidan sarkinka ne baba, kana ta irin wannan dan Allah.
To gidan sarki na me a ciki? Ya ga ƴata ina so ba sai abin da na ga dama zan yi ba. Ki sake cikin ki da Allah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Baba, gashi za mu fara magana, gashi kuma mun waya, da Allah ka ɗan bani minti ɗaya in ɗan amsa.
Ba laifi, ba laifi.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Wannan shine yadda ake karanta bako in ya zo. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
To baba, da ka ɗan zauna.
Yawa. Eh? To.
To baba, me ke tafa da ku?
Eh, wato abin da ke faruwa, Talatuwa ne na zo na same ta hankalinta a tashe. Shi ne ma na ga hankali na tashi, na ce, "Yar baba, menene ya faru?" Ta ce wai kwana biyu bata ganka ba, an ta buga ma waya ba ka ɗagawa. To shi ne na ji hankali na ya tashi, na ga ba zan iya zama ba sai mun zo mun neme ka mu ji halin da kake ciki.
Allah sarki. Wallahi lafiya kalau baba. Na yi tafiya ne kuma na bar wayoyin a gida. Na je Saudi German, daga nan kuma na bi Saudiya na ɗan yi aikin umara. To ai har na sa kama a cikin addu'a.
Allah sarki, Allah sarki. To alhamdulillah tun da ka dawo lafiya. Mu da ma burin mu kenan. To ke yar baba, gashi ya dawo. Kai mun na mana.
Nama ai dai in ganka ne kuma.
Kuma gashi na zo sai na kamar ita bata ci ba, dan na ga naman a gaban ka kai ɗaya. Ko to ko a je a ƙaro muku ne.
Ya abinci kaɗan dai ba yawa. Eh to ba laifi in za ka
A'a, rabu da shi.
Ya za ki ci a rabu da shi? Akwai ba akwai kaji a nan gidan cikin firij, in ka ci a ƙaro sai a ƙaro.
Dama tun an hana shi cin irin wa'annan abubuwa.
Ka rabu da yar baba. Wa zai ki daɗi? Ai da wahala ya kashe ka, wanda daɗi ya kashe ka.
To yanzu dai maganar yar baba za a mu kuma maganar baba.
A to shikenan, tunda ta shikenan, shikenan, a bari, a bari.
To shi ke.
Eh to mu za mu koma.
Ai to babu damuwa, yanzu bari sai in ɗauki kin mota sai in kai ku ɗan kunna ma AC ko baba.
Eh, za mu koma. A to ba laifi. Ba laifi ai. Ba laifi. Ane ki ane wale. Ai rana ina jin daɗi.
Ani zuciya ta bata mutu ba.
Ai ko za ki ji ba zan baki ba.
Wai me baba yake tambaye ki ne? Ya za a ki ce mu rabu da shi? Mahaifinmu ne ba. Duk abin da yake so ya zama dole mu mai.
Wa'azin nan ce da ya ci ɗazu. Ita ce ta bi ta ruɗa shi, ta ratsa masa jiki, hankalin shi ya tashi. Shi ne yake kawai rabu da shi.
In dai nama ne yanzu kin ga rana ne kuma ina da mitin, amma zuwa yamma zan zo in ɗauke ki mu zaga duk tukubar tsiran da take garin sai ya ci har ya gudu.
Ongolo. Sauki babban kai ce kan kan. Mai bakin ciki sai dai mutu. Kaza. In ja masa saƙon kuwa?
Ai ba mace ce zai kawo.
Sai mai kawo. Sha da lemu kora.
Gari ai zai waye muku.
Gari a waye.
Har kina yaga kina murmushi. Gari zai waye.
Kin tafi kin bar shi a ɗakin raka shi a mota. Gobe in za ku tafi da ƙafa za ka take. Ali, barka da zuwa.
Na gajiya. Lafiya kalau.
Na lafiya.
Masha Allah.
Baka same ta a waya bane?
Eh, na ta buɗe wayar ta baya tafiya.
Ikon Allah, ka san jiya ba mu da wuta wajen kwana biyu. To, bari in je in kira ta.
To na gode.
Ga na Ali. Ke kuma ki ba babban mutum a rana? To ba za ku tsaya a rana ba. Ki shiga mota ku je can wajen wannan mai sanyin nan. Shiga mota. Alai, sai dai ma za ku dawo?
To sai da yamma. Eh. Na gane, na gane, na gane.
Godiya nake. Allah ya saka da alheri.
To ba ku.
Yar baba, ki so min aski nan da kaza irin na jiya. Na ji daɗin kaza nan ta jiya.
Ba sai kin faɗa ba. Talatuwa, na san ki kanki baki san maza nawa kike harka da su ba. Kuma na tabbatar ki kanki baki san waye uban wanda ya miki wannan cikin ba. Don haka ki daina cewa ni ne na miki ciki.
Kai ne ubansa. Ai duk iya mutanen da nake tarayya da su a waje da garkuwa suke zuwa mun. Kai kuma a salin alin babu dalili kawai kake zuwa mun, kuma duk tarayyar da nake da raguwar mutane na fi da kai a kansu.
Lallai barin gidan nan naki ya kawo. Dole ne ki bar gidan nan.
To kuma idan na bar gidan nan sai in tafi ina?
Na san kina da uwa da uba, kuma kin san inda suke. Don haka sai ki koma gurin su, ba sai na gaya miki.
Amma lallai ka zama ɗan adam butulu, macuci ne kai, baka da adalci a rayuwarka. Allah ya isa tsakanina da kai, Ado.
Duk abin da za ki faɗa ki faɗa. Kwaɗayinki ne ya ja miki. Kin taɓa ganin masunci ya je bakin kogi kama kifi da hannu ba da ƙugiya ba? Ke da kika zo kika ga kifi a bakin ruwa, kawai saboda tsabar kwaɗayinki sai kika shirya yin ƙawance da shi. Kin san kuma kifi yana da santsi, shi yasa ake ce min Ado santsi. Dama ni fuska ta biyu, kin san ɗayar, yanzu ne za ki san ɗayar. Don haka ki fita ki bar min gida, ba zan iya zama da ke.
Mafarkin da ƙanwarki ta yi gaskiya ne. Amma dan ba mu da tabbacin cewa mahaifinki na cikin wuta. Da muna da tabbacin mahaifinki na cikin wuta, da yanzu hakan nan irin laifin da ya aikata, da za mu ce na cikin wuta. Saboda duk laifin da ya aikata na 'yan wuta ne. Amma tsakanin bawa da Ubangiji ba za mu taɓa judging ɗin shi ba.
Ƙwarai kuwa, ba zan ja da ke ba, maganar ki haka take.
Yanzu me kika yanke hukunci?
Hukuncin da na ɗauka wa kaina yanzu, kawai in bazama in shiga duniya in ba mutu a can.
A'a, ba za ki shiga uwa duniya ba. Kin haɗu da Ladidi Sultan, sunana Ladi Sultan. Saboda haka, kin tashi daga tani, kin koma tani motion. Zan kai ki gidana, za ki huta. Duk tension ɗin da kike da shi zai fita a kanki. Ba ki da damuwa, saboda haka za ki iya tafiya.
Na gode, Allah ya saka da
Ba ki da damuwa.
Anas, na gode maka da ka bari na zauna lafiya da Liti. Ni ma ina maka fatan alheri a duk inda ka je. Na gode, a sauka lafiya.
La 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 la. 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 Farin cikin raina sanki nake zo mu je mu zauna tare. Ki yi saurare, zane miki hirar soyayya, zuciya ta yi sanyi.
Farin cikin raina kai na riƙe muje muje ina saurare. Kar ka sauyin yare, rabon haɗe ni zan baka zama tattalin ka nake.
Kina da kyau irin na kwatance, sannan ga kikin iya zance, a zuciya ta kin wuce duk wata ƴa mace. Kula da ke a raina.